Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Za kuma ki kashe man zuciya. Shi wannan bidiyon da kike gani, ba kya ganin yanzu cewa an ci gaba, komai ma za a iya haɗawa? Kuma ni lamarin yaya gani nake yi kamar ma da jifa. Ba kya ganin wani abu da yake yi kamar wanda aljanu suka buɗe wa idanu? Abin da ya dace kawai shine mu ci gaba da addu'a, shine mafita insha Allahu. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Asela kashi na 22. Mu ci gaba da addu'a kawai, insha Allahu Allah zai bayyana gaskiya, Allah zai bayyana wanda ya yi wannan kisa. Kalisa da a cikin zuciyarta ta ɗan ji dama-dama, amma har ya zuwa lokacin ji take yi zuciyarta babu daɗi. Ajiyar zuciya Hajiya Kalisa ta sauke, sannan ta ci gaba da cewa, ni kaina na fara zargin ko da sa hannun abokan gaba, saboda al'amarin nasa akwai matuƙar rikitarwa. Tun zuwa mu ƙasar Indiya na fara fuskantar baƙon yanayi na Hadiza D. Auta, ku neme shi, shi ma ya bada citta, in ji Khalisat marubuciyar Asela. Ni kaina akwai abubuwan da suke ɗaure mani kai Hajara, amma wannan sirrinmu ne ni da mijina. Sai dai ina roƙonki don girman Allah ki taya mu addu'ar Allah ya kawo mana mafita, ya yafe mana kuskurenmu. Da kallon sororo Hajara ta bi Hajiya Khalisat da shi, cikin mamaki ta ce, Khalisat, wani irin sirri ne haka da ba za ki gaya min ba? Ina tsoron kada wannan sirrin naku ya zame muku gobara daga teku. Ajiyar zuciya Hajiya Kalisa ta yi ta ce, lamarin akwai matuƙar sarƙaƙiya Hajara, ba na fatan in saka ki a cikin matsala. Jinjina kai Hajara ta yi ta ce, to Allah ya kawo mafita baki ɗaya. Gaba ɗayansu suka haɗa baki tare da amsawa da amin. Hajiya Khalisat kallon Hajara ta yi ta ce, wai ‘'yan rigimar nan bacci ta yi ne? Ban ji ɗuriyar ta ba. Hajara kallon gefen da ta bar Asila ta yi ta ga bata na, sai ta ce, au, wai Asila, ni fa nan na barta na fita na je na amsa waya. Sai na dawo na ga ban ganta ba, na yi zaton ma ke ce kika ɗauke ta.
Dire mulkin sura zancen gane mana daɗi, yankin faɗa sai na ji.
Hajiya Kalisa ta ce, a'a, ni fa shigowa ta kenan na same ki a zaune, amma bari na leƙa sashen su Inna Furera ko wani ne ya ɗauke ta, in ji Hajiya Khalisat. Lokacin da ta shiga sashen su Inna Furera, gaba ɗayansu a zaune suke, sai dai yanayinsu ya nuna ba sa cikin wata walwala. Sallama ta yi musu suka amsa mata cikin girmamawa, sannan suka gaishe ta. Bayan ta amsa gaisuwarsu ta ce, Inna Asela na gurinku ne? Rakiya ce ta yi farar tare da faɗin, yanzu ma zancenta muke yi nake cewa zan je in ɗauko ta, rabonmu da ita tun jiya. Ras gaban Hajiya Khalisat ya faɗi, sannan ta jeho mata wata tambaya a hargitse, tare da faɗin, kina nufin bata gurinku kenan? Ganin yanayin da Hajiya Khalisat ta shiga, ya tabbatar musu da cewa tabbas akwai wata a ƙasa. Nan da nan kowa daga cikinsu ya sha jinin jikinsa, kamar haɗin baki suka ba ta amsa a tare, wallahi babu wanda ya je ɗauko ta, rabonmu da ita tun jiya da yamma. Ba ta tsaya ba su amsa ba, ta fice daga cikin falon cikin sauri. Komawa ta yi sashen nata inda ta baro Hajara a zaune, nan ta same ta cikin tashin hankali, ta ce, Hajara, ba ta sashen su Inna Furera, babu wanda kika ji motsin shigowarsa falon nan?
Ne kalamai mai daɗi suke saka mana nisa har abadan.
Ɗanjin Hajara ta yi kafin ta ce mata, a'a, gaskiya ban ji motsin kowa ba, me yake faruwa ne? Gaba ɗaya Hajiya Kalisa da hankalinta ya tashi tamkar za ta yi kuka, ta bawa Hajara amsa. Na je gurin su Inna Furera, wai Asila ba ta nan. A zabure Hajara ta miƙe tsaye tare da faɗin, zancen banza kenan. Ba ta gurinsu kamar yaya? Ban gane ba ta gurinsu ba, Asilan ƙafa gare ta da za ta yi wani gun? Hajiya Kalisa ta ce, wallahi ni ma dai mamakin da nake yi kenan. Hajara ta yi hanyar waje tana faɗin, mu je wajen security in tambaye su ko akwai wanda ya shigo. Kai tsaye bakin gate suka nufa suka je suna tambayar security. Amsa ɗaya suka ba su cewa tun bayan dawowarsu babu wanda ya ƙwanƙwasa gate ɗin gidan, barantana ma ya shigo. Cikin gidan suka koma suka fara nema-neme ko ina, amma babu Asela, babu alamarta.
Lamarin da ya ɗaga musu hankali kenan, mamaki ya rufe su, suka fito tsakar gidan harabar gidan suka yi cirko-cirko, kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Hajara ce ta kalli Hajiya Khalisat, ta ce mata, kuma kin tabbata ba ta gurin su Inna Furera?
Ganin wata mai kyau matuƙar kina a gabana. Mai
Cikin ƙosawa Hajiya Khalisat ta amsawa Hajara tambayar tata, ta ce mata, ni da kaina fa na je wajen nasu, kuma kin san dai Inna Furera ba za ta yi min ƙarya ba. Hajara na ƙoƙarin yin magana sai jin wani sauti suka yi can gefen fulawoyin da zai sada ka da ƙofar falansu. Su Inna Furera suka kasa kunnuwansu suna saurare sosai, sai jin kukan jaririya suka yi. Da sauri su Hajiya Kalisa suka nufi saitin gurin, wanda ya daidai da fitowar su Inna Furera sakamakon jin kukan jaririyar da suka yi. Daga can wani ɗan rami da yake kusa da gefen fulawoyin, suka tsinci Aselan kwance akan wani zanin atamfar Inna Furera. Sai kuka take yi tana cilla ƙafa, gaba ɗaya abin al'ajabi ya basu da mamaki, ganin inda Aselan take a kwance. Inna Furera zaro idanu ta yi sakamakon ganin wani garnaƙaƙin ƙwarangwal da yake kwance a kan zanen atamfarta na sallar bara da Alhaji Kabir ya ɗinka musu, shi ne kwance a ƙasan fulawar. Ganin tsayuwar ta yi yawa ya sanya Hajara ta miƙa hannu tare da faɗin, a ɗauki yarinya an barta sai faman ihu take yi. Inna Furera da tun zuwansu ta ga wannan ƙwarangwal yana faman wage baki, sai wani ruwa ne mai yauƙi yake fitowa daga cikin bakinsa. Cikin sauri ta ce, ke Hajara, kar ki ɗauke ta, ba Asila ba ce, wallahi ba ‘'yarku ba ce, ƙwarangwal za ki ɗauka, ki ajiye shi kada ya cutar da ke. Dukansu suka zuba mata ido suna kallonta ganin yadda jikinta yake rawa tana maganar. Hajiya Kalisa ta ce, Inna Furera, wannan zanin nawaye? Ta faɗi maganar tare da nuna zanin da yake jikin Asela wanda take hannun Hajara. Inna Furera cikin kiɗimewa ta ce, iye, na'am, na ga irin nawa ne. Tsoke fuska Hajiya Kalisa ta yi ta ce, iye, wato ma irin naki ne, ba naki ba ne. Inna Furera, ɗazu na bar gurin nan na tambaye ku, kuka ce ba ku ɗauko Asela ba, amma kalli gurin da kuka kwantar da ita sai ka ce ba ‘'yar mai rai ba.
Mekin dire mekin sura zancen gane mana daɗi.
Inna Furera cikin kiɗimewa da ruɗewa ta ce, na rantse da Allah, na rantse da girman Allah yau ba mu ɗauko Asela ba. Asali ma na gaya muku cewa wannan ba Asela ba ce, ƙwarangwal ne. Binta da ke tsaye a gefe ta yi karab ta ce, wai ina yau wani abu ne ya same ki ne? Aselan ce yau kuma ta koma ƙwarangwal? Hajiya, wallahi yau ba mu ɗauko Asela ba. Cikin jin haushin zancensu Hajara ta katse Binta. Ke rufa mana baki, Aselar kafa gare ta da za ta kawo kanta nan har da zanin Inna Furera, wallahi duk abin da ya sami yarinyar nan ku kuka da kanku. Tana gama yin maganar suka sanya kai suka nufi cikin gida abinsu. Ƙwarangwal ɗin sai wangalewa Inna Furera baki yake yi tamkar mai yi mata dariya. Bayan wucewar su Hajara, wasu ƙwarangwal ɗin ta gani aƙalla su ma sun kai kimanin guda uku. Suka bi bayansu suna kallon Inna Furera suna ta ƙyaƙyata mata dariya suka wuce cikin ɗakin. Cikin tashin hankali Inna Furera ta juya ta kalli Rakiya, ta ce, shin wai ba kwa ganin abin da idona ne yake gani? Duba fa ku gani, ƙwarangwal ne suke wucewa suka shiga cikin gida, kuma wallahi ba Asela suka ɗauka ba, ƙwarangwal suka ɗauka suka shiga da shi. Gaba ɗayansu suka juya suka bi ƙofar da kallo, Binta har ƙara leƙawa take yi, amma san ba su ji ko da motsi ba, barantana su ga wani abu mai kama da ƙwarangwal. Binta ta juya ta ƙarewa Inna Furera kallon tsaf. Tabbas ko ba a faɗa maka ba idan ka kalli Inna Furera, za ka tabbatar da yanayin tsoron da yake shimfiɗe a kan fuskarta. Babban abin da ya baiwa Bintar mamaki shine yanda Inna Furera take haƙiƙi cewa tabbas ta ga ƙwarangwal da idanunta. Wannan shine al'amarin da ya daki ƙirjin Binta. Nan take ta ji tsoro ya kama ta, a ɗaya ɓangaren kuma ta ji tausayin kakar tata ya kama ta. Juyawa ta yi ta kalli Inna Furera cikin sanyin murya ta ce mata, Inna, wai don Allah da gaske kike kin ga ƙwarangwal? Ki faɗa min gaskiya kar ki ɓoye min. Ajiyar zuciya Inna Furera ta sauke sannan ta juya ta kalli Binta ta yi mata rantsuwa. Ta ce mata, Binta, kin ga dai ai da girmana ba zan yi muku rantsuwa akan ƙarya ba. Abin da idanuna ya gani shine abin da nake gaya muku. Tabbas ƙwarangwal na gani da idanuna.
Na ɗauka cewa ku za ku fi kowa saurin fahimta ta, ashe ku ɗin ma wani irin kallo kuke yi min na daban. Rakiya ce ta saurin amshe zancen tare da faɗin, "A'a inna, ni wallahi abin mamaki ya bani da na jikin ce Asela ƙwarangwalce, sai na yi zaton kamar mutanen ɓoye ne suka buɗe miki idanu. Tunda dai mu nan gaba ɗayanmu babu wanda ya ga abin da kika gani, mu dai da idanunmu Asila muka gani an ɗauka tana kuka, ke kuma kin dage akan cewa ƙwarangwal kika gani, ko Binta?" Ta ƙarasa maganar tana kallon Binta wadda ta soma shan jinin jikinta, ta kuma fara aminta da gaskata maganar da Inna Furera ɗin take faɗa. Ganin yadda zallar gaskiya ta bayyana a kan fuskarta, kuma ko ba haka ba, ƙarya ba ɗabi'ar Inna Furera ba ce ko da a cikin wasa suke magana. Bare su tunanin cewa Inna Furera ɗin wasa take musu. Cikin sanyin murya da mutuwar jiki, Binta ta ce, "Amma kuma Rakiya, gaskiya abin a duba maganar inna ne, tunda kin san dai inna ba ta yi mana irin wannan wasan kuma ba ta yi mana maganar ƙarya, gaskiya take faɗa. Ni ina ganin na yarda da maganar inna, abin da ta faɗa gaskiya ne maganar ta." Shiru ta yi tana nazarin Inna Firera, juyawa ta yi zuwa sashensu har ya zuwa lokacin da wasuwasi a cikin zuciyarta. Haka kuma lokaci guda ta bugawa Asela ayar tambaya, cikin nazari da wasuwasi da kuma zarge-zarge kala daban-daban a kanta. Su Binta suna ganin juyawar Inna Furera suka bi bayanta cikin tsoro, domin lokaci guda suka ji wani sabon tsoro ya mamaye musu zuciyarsu.
Burin zuciya shine ta ganki gabana.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Asela. Kada ku manta, ku danna mana subscribe a kan tashar mu mai suna Algaita Media TV, ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun wannan shiri a kan lokaci. Haka kuma ku danna mana subscribe a kan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.